Ƙaura, Bola Ahmed Tinubu, waɗanda za mu zaɓe su bakin rai kuma babu ɗaga ƙafa insha Allah. Da farko ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniyya, gwamnan jama'a, gwamnan addini, gwamnan taimako, gwamnan ayyuka, gwamnan girmamawa, gwamnan mutunci da mutuntawa. Kuma ina isar da godiya ga garken mutane, wasu zan samu in faɗe su, wasu ba zan samu faɗin su ba. Allah ƙaddari kwana biyu an ji ni shiru. Akwai wasu kalamai na ɓatanci da Adamu Aliero ya yi mani, ya yi ma mahaifana, na yi ƙarar shi Abuja, bai ta yi ba, shi ma ya ƙarata wani wuri, ya sa ƙarata kusan ƙara takwas, complaint takwas. So bayan ni dai ban ga kira ba, ban ga gayyata ba, amma sai ina gona sai ga ma'aikata sun zo daga Abuja suka ce ai Aliero ya yi ƙarata, za a tai da ni Abuja. Kuma muka tai Abuja, kuma alhamdulillah na iske ƙara wadda ya min guda takwas. Guda ɗaya ban santa ba, kuma na faɗa musu ban santa ba, amma bakwai duka na tabbatas ba wadda ni ce ban yi ba. So alhamdulillah dai wannan zuwa Abuja ya yi mini amfani, kuma ina tabbatar da cewa zai ci gaba da yi mini amfani, saboda makaranta ce na je. Na ga abubuwa, na san abubuwa, na ƙaru da abubuwa. Kuma na tabbatar hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta al'umma ce, ba ta wani mutum guda ba. Akwai abubuwa da yawa da ni ga na tabbatar da cewa ta al'umma ce. So ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙarfafa su kuma ya ba su ƙarfin gwiwa na taimakon al'ummar ƙasa baki ɗaya. Godiya ta musamman mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Sannan bayan da ka dawo, an ga ka yi taro da dandazon masu zuwa jaje. Dama an shirya wani tsari na tarbo ko wani abu makamancin haka da yadda al'umma suka karɓa kira?
To alhamdulillah.
Haka ne akwai saƙon godiya da ban gajiya kafin mu shiga abin da ya zaunar da mu.
Alhamdulillah, gaskiya ban gayyaci kowa ba, amma ni na san tun ran da aka tahi da ni, 'yan uwa da masoya, manya da ƙanana, kowa ya abin da ya kamata ya yi, da masu magana, da masu addu'a, da masu mi, kowa ya yi. Saboda ina roƙo Allah ya saka da alheri. Sannan lokacin da zan dawo, Allah ya san ban gayyaci kowa ba, amma tun airport abubuwa ga su nan har mun ka tahi Digi, har kuma an hi sati ina son zuwa Birnin Kebbi, amma ba ni samun lokaci saboda mutane mata da maza daga ko'ina cikin jihar Kebbi suna zuwa suna yi mini fata alheri, jajantawa. So alhamdulillah, kaga wannan ya nuna cewa mutane na so na, mutane na tare da ni, saboda ina alfahari da jama'a. Allah ya saka musu da alheri. Ba wanda ni gayyata, ba wanda na kira, amma babu abin da ban gani ba na ƙauna da mutuntawa. So alhamdulillah, kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. So kuma abin da adda ban sha'awa a godiya, kamar yadda nika magana ga mai girma gwamna da matan shi duka biyu, da mai girma ministan kasafi da tattalin arziki Atiku Bagudu, da Dr. Tunga, da Ibrahim Bagudu, da Dallato, da in nace sai na faɗi duk waɗanda sun kai mini alheri, ai abin program ɗin bai isa. Sannan ina godiya ga Sani Dododo, Tambarin Abdullahi Gwandu, ya yi maya biyu wurin mahaifiyata, yana ba ta magana kuma yana nuna mata wannan dama inda ya dace mu tai can na ni tahi. To wannan ba ƙaramin ƙwazo ba ne, ya tai wurin mahaifiyata ya lurashe ta, ya ba ta magana, kuma duk zuwan da ya iya ƙoƙari da abubuwa na alheri. Ina roƙo Allah ya saka da alheri. Waɗanda ba su ji na faɗi sunansu ba, don Allah su yi haƙuri. Mutane sun yi mini alheri fiye da tunanina. Allah ya saka da alheri. Su ma 'yan sandan da suka zo har Digi suka ɗauke ni, sun gwada min mutunci da mutuntawa da karamci da karramawa, da shugabanninsu da su duka, ina roƙo Allah ya saka da alheri.
Ba su matse ka ba ne?
Ai na Alhaji, na Alhaji, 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 sun mutunta ni. Eh, sun mutunta ni gaskiya.
To, yau 19 ga watan Agustan 2026, kamar yadda fara gabatarwa, Hukumar zaɓe ta ba da dama a fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na daga kowace jam'iyya da kuma 'yan takarkarin kujerun sanata da 'yan majalisar tarayya kafin 19 ga watan gobe, kuma a yi na gwamnoni da 'yan majalisar jiha. Wannan rana me kake da shi da zaka ce matsayinka na ɗan jam'iyyar APC?
To, wannan rana babba ce gare mu 'yan jam'iyyar APC. Kuma ya kamata kamin in ce mutane su sani, shin wai wa kawo ni APC? Jam'iyyar APC ko da ta zo an ka kafa ta, ni ina ɗan PDP ƙarƙashin gwamnati Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari. Atiku Bagudu, ministan kasafi da tattalin arziki na yau, shi ya neme ni tare da su Mustapha Sifika, su Isa a Salafi, muka zauna kuma ya nemi alfarmata. Kuma na yi tahiyayya har Ɗakin Gari tare da mutane ce Malawali, Atiku Bagudu ya biɗa a APC kuma zan yi, kuma in Allah ya so ina baka hankuri na tahi. Bai kamata in tahi bisa zaman da mun kai da kai ba tare da na faɗa maka ba. A taƙaice. To, kamin in koma wuri Atiku Bagudu, Alhaji, ina baka tabbaci yau rana ce wadda aka buɗe zaɓe cewa ka faɗi wanda kaka so a zaɓi wane, ka yi kamfen ka tallata. To, rana ce babba wadda ni Umar na Mashayar Jigi da magoya na muka talla Bola Ahmed Tinubu. Kuma ba kira a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Kuma ɗan uwa, idan za a zo a buɗe maka ido kakka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, to waɗanda sun ka buɗe maka ido lokacin da suka riƙa mulki mina na sun ka unhwana? Sannan mi sun ka yi? Sannan wa sun ka taimaka? Waɗanga da ka ce kakka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, mu 'yan arewa ko 'yan Najeriya, kamin a gwada maka matsala ƙarshen zaɓe, ɗan arewa tun ran da ya zaɓi Buhari, Allah ya gafarta mishi, muka ga cewa da an zaɓi Buhari in Allah so an ta wahala, an ka shiga wahalar da ma ba a taɓa shiga ba. Kuma wai mutanen gada sun kai aiki da Buhari yau suna ka cewa wai ceton ka za su yi, lokacin da komi na kwance, komi na hannunsu, ƙasa na zaune, ba su taimaki kowa ba, su unhwana komi ba, baka ji ɗuriyar su wurin tausayi ba, wai yau su za su cece ka. Bola Ahmed Tinubu, idan kana da kurakurai matsayinka na mutum, kuma mutum ba kai ba annabi ba ne, muna roƙon Allah ya shirye ka, ya gyara ayyukanka, shi mai da su daidai da rahamati. Amma ina kira gare mu, mu Bola Ahmed Tinubu za mu zaɓa, kuma Bola Ahmed Tinubu muka son a zaɓa, kuma Bola Ahmed Tinubu da yarda Allah zai ci zaɓe, kuma shi ya cincinta a zaɓa. Don wannan fatin tuka da aka yi na adawa, daga lokacin da aka aza su zaka gane ba don mutane suka yi ba, ba don talaka suka yi ba, ba don ƙasa suka yi ba, don kansu suka yi. Atiku da aka magana, ai tare da shi an ka yi marigayi Buhari. Amma kwana nawa an kai ya sake Buhari ya koma jayayya da Buhari? Kwana nawa? Su waɗanda suka riƙa madahun iko kawai tun da ba a yi da su, to shikenan yanzu muggan mutane an riƙe da mulki su a daidai. Wanda ya shekara 8 bai unhwana ma komi ba, bai kulla alheri ba, bai ce a yi alheri ba, bai kawo alheri ba, shi ka cewa wai kakka zaɓi wani. To Bola Ahmed Tinubu ne mai addu'a, mu ne mai fatan alheri, kurakuran shi Allah ya gyara su su zama aminci. Duk inda yake da kure Allah ya taimakai ya dawo daidai. Amma Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takararmu, shi za mu zaɓa, shi za mu bi, kuma da yarda Allah zai nasara, kuma ba a in mai da yarda Allah.
Wannan tiket naku yana shan ƙalubale na Muslim Muslim, tunda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki Kashim Shettima a matsayin wanda zai rufa masa baya. Irin su Sheikh Yahaya Jingir wanda suke ɗabbaka wannan tikiti na Muslim Muslim na shan suka da ƙalubale, ganin cewa ba a yi wa ƙasar nan adalci ba, domin akwai abokan zama Kiristoci suna da haƙƙi a ba su mataimaki. An yi a karo na farko, kuma a karo na biyu ba a gyara wannan ba. Menene ra'ayinka game da wannan tafiya da kuke yi ta Muslim Muslim?
Alhamdulillah, masu sukan malam ba suna suka ne akan Muslim Muslim ba ne, suna suka ne akan yana malamin addini. Suna suka ne yana shugaba addini. Suna suka ne don me ya ce Allah. Kuma dama mutane suka ce Allah dole su samu hasada. Kuma masu maganan malam, malam ya yi ƙarfin mai magana. Saboda malam a Najeriya Yana da mutane ƙarƙashi ne sama da miliyan 50, maza da mata, yara da manya. Kuma ni Umar Na Mashaya Digi, ko ina APC, inda Malam Sani Yahaya Jinjiri wata jam'iyya haika son azaba, ina zaɓen ta. Saboda haka mai magana cewa malam ya ce a yi Muslim Muslim ticket a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ai malam Jos yake, kuma musulmin Jos suna nan gudan masu yawa, amma da gwamna da mataimakin gwamna wani ya musulmi? Ko kwanan nan akwai wata makaranta da aka sa musulmi shugaba, har da zanga-zanga an yi. Me yasa masu wannan magana ba su yi kira Jos a ɗauko musulmi a ba mate a ɗauko musulmi mataimaki ba? Saboda ka ƙiyayya da addini, ko mutum na sallah yana iya ƙiyayya da addini, ko mutum na azumi yana iya ƙiyayya da addini. Malam Sani Yahaya Jinjiri ya fi ƙarhin wani shaidani wanda bai san ciwon kai ne bai ce ya soke shi. Malam ɗan ƙasa ne, malam yana da hurriya ya faɗi abin da ya dace da ra'ayi ne, da kuma mu mabiya ne ya faɗi ga buƙata ce mu bi. Saboda haka malam ya girmi duk wani shaidanin ɗan siyasa ya zo ya soke shi. Muna tare da malam. Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma a zaɓi Bola Tinubu.
Kwarai da gaske.
Wani amfani yawa al'umma?
Ai Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani.
Musamman a nan jihar Kebbi, tun daga shi batun shekaru 4 ake.
Alhamdulillah. Bola Ahmed Tinubu mu mun ga amfani ne 100%. Domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ɗauko irin Cika Malami ya ba su mukammai, mina na an ka amfana. Kowa ya ga irin ɗauko Atiku Bagudu ɗai, Bola Ahmed Tinubu ya bashi ministan kasafi da tattalin arziki a jihar Kebbi. To wannan ba ƙaramin amfani na ga al'ummar jihar Kebbi. Mutane sun sani Atiku Bagudu ya taimaki mutane, ya yi ayyukan alheri wuri-wuri daban-daban cikin wanga minista da ya samu. Sannan kuma shi Bola Ahmed Tinubu minista biyu ya ba jihar Kebbi, ba guda ba. Akwai Yusuf Tanko Sununu, takara ta sayan rubuta da kai ne ya aji. Ko nan ka tsaya, sannan ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu, ayyukan alheri da ya kai ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya kai su. Saboda haka mu muna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu bisa ga ainihin mai girma gwamna yana son Bola Ahmed Tinubu, kuma mun ga alherin mai girma gwamna, mun ga alherin Bola Ahmed Tinubu. Muna kuma son ainihin Bola Ahmed Tinubu bisa ga ayyukan alheri da muka ga Atiku Bagudu na yi. Kuma muna son Bola Ahmed Tinubu bisa ga ayyukan alheri da MD nama na shi na yi. Saboda haka Bola Ahmed Tinubu ya taimaki jihar Kebbi, ya yi abubuwa da yawa na alheri jihar Kebbi, kuma yana kan yi. Ko kwanan baya an ba da kuɗaɗe ko local government, local government, talaka na zuwa amsa. In baka son Tinubu, kakkate. Saboda haka mun gamsu da Tinubu, mun yadda da Tinubu, muna son Tinubu. Ba muna nihin Tinubu wai bai da laihi 100%. A'a, shikenan bai da matsayi ne na mutum, yana da kurakurai. Muna roƙon Allah ya gyara kurakurai ne su zama aminci. Kuma ya kamata mutane su gane Atiku Bagudu fa, mu da muka zo muka yi APC tare da shi, akan bukatun wasu muka tadda rikici cikin APC. Dan jihar Kebbi ya sani, dan Najeriya ya sani. Bayan tada rikici, har rikicin ya kai mu ga komawa jam'iyyar PDP, babu abin da ban mu yi ma Atiku Bagudu ba. Yana gwamna, kuma gwamna mai gwamnati tarayya, wanda ko da cewa ɗaya a kamo ka ba mai tambayar ka yayi, Atiku Bagudu bai taɓa ba. Ni Umaru Na Mashaya Digi na yi mai, Sani Dododo ya yi mai, Mai Akwai Shatima ya yi mai, Abdullahi Lamba ya yi mai, wasu sun yi mai, amma bai taɓa kallon mu ba. Wannan ya gwadi Atiku Bagudu gwarzo ne, ya gwadi Atiku Bagudu yana da quality na shugabanci, ya gwadi Atiku Bagudu ya cincinta ya zama minista, ya zama minista, ya zama minista. Kuma muna wa Atiku Bagudu fatan alheri.
Kenan kana nufin PDP da kai a baya da na sani?
Wahala na ai, ko yan uwa na sun yi da na sani, masoya na sun yi da sun sani, mabiya na sun yi da sun sani. Duk wanda ya san wadda na wahala daga lokacin da an ka fara rikicin APC har muka zo muka yi APDP, har aka ci zaɓe, kowane na in dai hina ƙaunata a jihar Kebbi, kai ko bai so na, hina son gaskiya, san na yi da na sani. Abinda mun kai ma Atiku Bagudu a jihar Kebbi, an ka sa mun kai mai, ni har lauya an ka bani daga Sokoto. Akwai waɗanda ma'aikata na aka ce kawo takardu a bani mashaya.
Wasu abubuwa wallahi in ni buɗe su yau, wallahi wasu na rasa aikin su na gwamnati. Saboda haka abubuwan da mun kai ma Atiku Bagudu shine fa'altuhu idan wa ana min ad-dallin. Ka gane ko? Saboda Atiku Bagudu ya kai gwarzo, Atiku Bagudu ya cincinta ya zama shugaba. Kuma muna tare da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu, muna tare da Atiku Bagudu. Kuma Rilisco, ina maka congratulation, kai dan majalisa na farko da zaka ci zaɓe da ayyuki da in Allah yarda. A cikin da na sanin da nake, Alhaji Umaru, da duk mai saurare na da duk mai ji na, gwamna ina PDP, ina ta wahala, wai ni na riƙe alƙawari, amma Ƙauran Gwandu ya taimake ni, mahaihiyanmu Hajiya ta taimake ni. Duk PDP da na yi, wallahi ba su taɓa daga ƙafa ka taimako na ba. Wannan ba ƙaramin da na sani ba ne, in bar ɗan uwana masoyina mai kula ni, in komo ina wahala banza ga maƙiyana ga masoyana. Saboda ka a siyasance ni ina tabbatar muku babban masoyina a siyasa shine Ƙauran Gwandu. Mai so na ya so Ƙauran Gwandu. Masoyina kuma babba Atiku Bagudu, mai so na ya so Atiku Bagudu. A wa Ƙauran Gwandu addu'a, a wa Atiku Bagudu addu'a, a wa masoyansu na gaskiya addu'a.
Shiri na musamman ake sauraro tare da Alhaji Umar Na Mashaya, da muke sukuwa da zamiya kan abin da ya shafi ita gwamnatin jam'iyyar APC a matakin ƙasa da jihar Kebbi. Kuma a wannan gabar za mu dubi abin da ya shafi maƙota, wato jam'iyyar ADC. Akwai babbar barazana a gare ku domin ɗan takararsa Atiku Abubakar na ƙoƙarin yin haɗin gwiwa da sauran jam'iyyu wanda suka yi laƙabi da G100, wato jam'iyyun adawa aƙalla guda 100 da ke faɗin ƙasar nan, a zo a haɗe a cure a dunkule guri guda domin a yaƙi wannan gwamnati ta Bola Tinubu da jam'iyyar APC a kowane mataki. Ana ganin cikin ku ya ɗoro ruwa saboda wannan yunƙuri da ake yi. Me za ka ci?
Alhaji, jam'iyyar APC wa wata jam'iyya ce wadda Allah ba nasara. Yanzu idan ka taimaka zaɓar Digi sai ka ce mi gwamnan jihar Kebbi ya shuka, sai a gwada maka yayi kaza yayi kaza, sun samu kaza. In ka te duk mazaɓar da a jihar Kebbi kowace, ko wani abu bai iso ga hannunka ba, sai an ce ya iso ga wasu, duk jihar Kebbi.
Amma ana ganin ƙauyuka fa kaman baya.
A'a, ai ina so in faɗa maka, in mutum na ganin ba ai mu a ƙauyuka, mu a ƙauyawa. Mutumin da Abuja zaune ko birnin Kebbi zaune, mu bai muna kuri da ƙauyawa, mu a ƙauyawa. Don Digi nike zaune, Digi nika kwana. Wata rana ina kwana 3 Digi ban ko shigo birnin Kebbi ba.
Saboda haka
Saboda haka wannan gamayya kamar mutum ne na da kulki, kare na hashi kusa gare. Kana da kulki ga hannunka, shi ko kare na hafshi kusa gare ka. To kaga hafshin banza na. Atiku Turakin Adamawa in ya hito ya tallata ma mutane zama ne mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, mi ya unhwa na wuri kaza, mi ya unhwa cikin arewacin Najeriya a wani.
Amma su Peter Obi da zai haɗi da su, ai sun yi wani abu su
Sun kai mi Peter Obi, Alhaji? Ai mu ba mu ko magana ɗaukar Peter Obi ɗan siyasa. Don Peter Obi na cikin 'yan ƙabilanci a Najeriya. Saboda haka duk ƙungiyoyin garkace sun haɗe, mu a APC muna da sama da ƙungiya 1000 waɗanda ka fata su ta yi da mu. Sannan ƙungiya ita jam'iyyar APC ta gina, ta gina, ta dasa, ta dasa. Saboda haka wai magana wani to maka ce wai wata jam'iyya ne za ka yi aka ce wai ADC, suwa a cikin ADC? Jam'iyyar da duk mutanen da mafi yawa in sun yi magana sun yi zagi. Kaga mutum wai musulmi ya tashi ya yi magana ya ce duk wanda bai kaza ba jak kaza kaza ne. Ai ba haka aka yi ba. Haƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In mun yi magana, in kuma ba ta yi muku daɗi ba, ku kawo hujjojinku. Sannan kuma ni Na Mashaya Digi, ɗan Kebbi State, ɗan Kalgo Local Government, duk wani ɗan ADC ɓangaren Cika Malami kowane na, in dai an zaɓe local government chairman a local government ɗinsu, na ƙalubalantai ko rubuce suka ba su rubutu, mi sun ka unhwana, mi sun ka ƙulla, wa sun ka taimaka, mi suka iya yi, mi an manufarsu, mu haɗu gidan rediyon duk da hika so ko gidan talabijin da hika so mu gwara.
To amma babu lokacin ma da jam'iyyar ADC ke ganin cinta, ma'ana suke hasashen ganin nasara irin wannan lokacin ma da shi Abubakar Malami ke takara, Kuma suke ganin cewa gwamnatin APC a jihar Kebbi tana da kurakuran da bai kamata a sake bata dama karo.
Ai ana magana kure, Alhaji, a jihar Kebbi. Mu APC ga su Atiku Bagudu suka nemo mu, muka zo muka haɗu aka yi APC da mu. Amma Cika Malami da aka bashi dama bayan mun zaɓi shugaban ƙasa, mun zaɓi sanatoci, mun zaɓi kowa. Cika Malami da aka bashi dama shekara 8, in an isa in an ka taima zaɓin ne a tallata aiki. Sannan kuma su masu tallate har yau kuran gwamnati suka biɗa, amma ba su faɗin alherin su. Ya kamata su faɗi alherin su. Mu mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi kaza, haka muka yi. Su ko sai ce su ko ministan su shekara 8 ya yi kaza. Gwamnan ga da muka talla da muka faɗi alheri ne, ƙasa da shekara 4 yake. Ministan ga da muka faɗi alheri ne, Atiku Bagudu, ƙasa da shekara 4 muka magana. To su ka ya kamata sun da sun gama shekara 8 kuma suna gab da gab da shugaban ƙasa, suna iya sa a yi, suna hana a yi. To amma har yau ba su iya faɗin alherin mai gidansu. Sai a ce wai ana cin mutuncin Cika Malami. Mi Cika Malami gare a ci mutunci ne? Mun girmi cin mutunci. Mu abin da muka faɗi ba a yi ba, in ai sai ku ce an yi.
To amma abin da ake magana shine ko da ya zama ministan shari'a ba hakkinsa ba ne ya kawo makaranta, ya ba da taki, ya gina asibiti ko ya kawo magani. Bai da budget, bai da wannan hurumi.
To alhamdulillahi. To yanzu Atiku Bagudu shi ko ina ya samu kayan da yaka kai ruwa wuri kaza, sola wuri kaza, hasken lantarki wuri kaza? Ai an ka ce ministan da Cika ya samu minista ne wanda duk gwamnonin Najeriya yana iya biɗo alfarma ga kowa. Sai da ita ƙasa kan ga hannu ne ma take. Ga hannu ne take. Kowa ya san shugaban ƙasa bai da ministan da ya kai Cika Malami gaba ne.
Eh, to amma
Saboda haka magana hakke To a faɗa muna abin da aka kulla ma'aikatar shari'a ko ta jihar su ta Kebbi ko kuma jihar Sokoto ko Zamfara.
gidan shari'a ya sauke wannan.
Alai Cika Malami, ko kana so ko baka so, za a yi magana. Ko Cika Malami ya zauna da kai ne, ya san yaƙe ta ci kai ne, yaƙe ta ci al'umma. Kuma abin da yaka gani ya tara ba unhwani zai mai ba, don mutane sun yi tarawa. Abin da suka kuka Kaura ya yi kaza amma wani kuɗi shi ne dukiyar ƙasa ce. Ƙaura kuma ya yarda a taimaki al'umma da dukiyar ƙasa. Kuma alhamdulillahi wannan kukan da suka yi saboda ba saba da kyauta ba.
To amma
Wanda bai saba da kyauta ba takaici ya kaji ana alheri.
Babban abin lura shine yadda ake ganin kamar talakawan Najeriya na tare da jam'iyyar APC. Ma'ana sun gaji da wannan mulki da ake na jam'iyyar APC a kowane mataki. Akwai buƙatar a yi canji.
Waɗanne talakawa? Ai talaka mai hankali bai ko shiga ADC, don da ka ce mai Cika Malami sai ce yo shi na riƙa Buhari shekara 8 ko ta'aziyya bai zuwa.
To amma Kalgo ba ADC.
Kuma shi na A alhamdulillah, ai aka ce akwai ADC Digi ko akwai ADC Kalgo ko akwai ADC Kalgo Local Government, ai zaɓe ka gwadi. Yanzu don mutum na birnin Kebbi zaune ya ce akwai ADC Digi, ni mi ruwana. Ya ce akwai ADC Wuro Gaudi, ni ruwana. Faɗa zai da shi akwai ta. Ran zaɓe ya shiga gidaje hidda matan zaɓe. Iyakan magana kenan. Wallahi ni yanka ce yanzu Digi duk fasta ADC ta kewaye ta. Ba ni jin damuwa, ko kana so ko baka so, ko ka yarda ko baka yarda ba, bakin gayi zuwa ita ne baka in min. Kuma in kana in mi hito. Kuma ita Digi kanwa mutum wahalar banza haikai, wallahi Digi gidan su kowa gidan mu na. In kuma akwai gidan da ka san gidan ku ba gidan mu na ba, ko baka so na hito ka ce gidan gaban da kowa. A Digi dai. Wura Gauri gidan su kowa gidan mu na. In ka isa ka hito ka ce Wura Gauri ban da kowa. Saboda haka Alhaji, a Kalgo Local Government in ka da magana wai a ce wai ana muna barazana ta mi. Alhaji, in mutum ya isa ranar zaɓe za ta taho, don Allah ka taho ka ishi ka rashe mu. Wallahi ko ba hita baran zaɓe, wallahi ba ka in ko ina gida kwance in Allah yarda. Alhaji Ƙaura, Bola Ahmed Tinubu, waɗanda za mu zaɓe su baki rai kuma babu daga ƙafa insha Allah. Amma maganan wai wani hijira gwamna da mai siyasa, shi ya san bai kulla alheri ba, gwamna zai mai siyasa, ƙarya na. Kowane ɗan takara ya hito ya biɗi mutane. Waɗanda ya san ya ci amana su ya mai da amana, waɗanda ya san bai kyauta musu ba ya biɗe su a zauna. In ko ba haka ba, wallahi wasu na shan mamaki. Saboda na ba da shawara kowa ya hito ya biɗi mutane, duk ɗan takara ya yi ƙoƙari ya biɗi mutane, ya zauna da mutane lahiya. Kuma ya bar jiran wai gwamna ɗaya zai zo mai siyasa hila kwance. Gwamna muna jin kunya te, al'umma na kunya te, mutane na tare da shi, kuma suna da niyyar yin abin da ya kaso. Atiku Bagudu muna jin kunya te, mutane na jin kunya te, ana tare da shi, kuma akwai niyyar yin abin da ya kaso. Amma kai ɗan takara ka kumshe ɗaki, Wai kai babu ruwanka da kowa, ai sun da gwamna na nan. To bismillah. So kuma ina kira ga 'yan siyasan mu na jam'iyyar APC su yi ƙoƙari a hito a biɗi mutane, a hito a biɗi mutane.
Kana cewa a hito a nemi mutane, a halin kuma kuna bugun gaba da cewa ku ne masu jama'a a jihar Kebbi musamman. To kuma gashi kana ƙoƙarin cewa a fito a nemi jama'a. Ya haka yake?
Ai haka na siyasa. Ai siyasa kowa gare ka, duk ƙarhinka, sai an yi kira a hito a biɗi mutane, domin mi wani taro ne ɗaya ka ce wa na biɗi alhormarka ya isa. Amma kana ɗan takara ka koma ɗaki, kai babba kake, babu ruwan kowa da kai, to za ka ga abin da ba shi ba ne. Ita siyasan nan mu yanta muke, mun santa, mun yi ta, mun daɗe cikinta. Saboda haka in har mutum ya ce bai biɗan mutane, ya ishi kai na mu kwance muke biɗan mutane. Ai wuraren da muke zaune, a yi mutuwa a gane mu, a yi aure a gane mu, a yi rashin lahiya a gane mu, inda ba mu samu za mu aika saƙo, ai abin da a gane mu, wannan duk biɗan mutane na.
To wanda gwamna yake yi bai isa ba, tunda ai shi ma gashi duk ina
Ai gwamna duk yana yi, muna yi, amma akwai waɗanda sai sun hito sun shirya da wasu.
Ana ganin cewa kai da kawun da ƙungiyoyi ke yi domin zuwan mubaya'a ga gwamnatin jihar Kebbi, musamman jam'iyyar APC, kamar don ai mutane na zuwa ne kawai suna karɓar nasu rabo, amma ba wai dan abin haka yake ba. Ya kake kallon shi wannan?
A'a, to ai ka san ita lalurar rayuwa, musamman ta gwamnati. Tunda akwai wanda suka ce ma kansu 'yan adawa, duk sanda an kai alheri sai sun ce ba alheri ba ne. Saboda haka mu babu ruwanmu, duk wanda ya zo wurin gwamna, mu wurinmu masoyinmu ne, masoyin mai girma gwamna ne. Wanda ya tai wurin minista Atiku Bagudu, mu wurinmu masoyinmu ne, masoyin minista ne. Saboda ba mu da alaka. Wanda muka gani wurin MD Nama masoyinmu ne kuma masoyin wannan gwamnati ne. Saboda ba mu da alaka da don mun ga kayi can, kayi can, kayi can. A'a, mu abin da ba mu yarda ba, ran zaɓe kayi kaɗan, in kuma ka isa, bismillah. Saboda haka a yi siyasa mai kyau, mutane su rabu da irin zage-zage da suka yi, jakka za uba, wannan shirme na. Uban nan baka san shi ba, baka ganai ba, wanga na hito hili ya caccake ka, kai to ka caccakai. Har yau ina ba da goron gayyata duk ciyaman zababbe a cikin tahiyar Cika Malami, in ya isa a tai a rubuto mai akwai abin da an ka unhwana cikin shekara 8. In rubuto mai aka a rubuto mai, ki samu gidan rediyo ko talabijin da kika so shi gayyace ni. A bisa kuma ga da yawa ana magana ban ambata ya ku bayi ba su isa ba ne, sai ce ana ambata Cika. A Cika ba gwamna ya ce ka so ya amshe ga gwamna ba, to don mi ba ambata te? To ku sai mu ambace ku kusuwa. Cika bai iya komi, bai iya komi, bai kai ko ina da yarda Allah. Ko da aka kai ran zaɓe ƙarfe 10 Allah so, Cika ya sha ƙasa da yarda Allah.